Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya. Abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya, a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
Abu Yasir ta fito.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta kiran maza da matan musu karkato ga sabon tsarin da ke nufin fayyace gaskiya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Abu Yasir ta ƙudurci haskawa al'umma, salo mai ƙaye na ba da ilmi bisa lalama, maza har mata su samu alfanu gaba ɗaya.
Abu Yasir ta fito.
A koyar da ibada har da tauhid da mu'amala, da ƙur'an da hadis cikin bayani mai salsala.
Fassarar Ƙur'ani daga Abu Yasir Institute muka kawo. Fassarar Ƙur'ani daga Abu Yasir Institute muka kawo. Fassarar Ƙur'ani ne daga maluman namu. A malaman sunna domin su ne idanunmu. Karatukansu yana daɗa bubbuɗe ƙwaƙwalanmu. Na ɗau ɗamarar zana ga tafsiri faga da ta na sawo. Fassarar Ƙur'ani daga Abu Yasir Institute muka kawo. Ramadan.
وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار؟ إن ذلك لحق تخاصم أهل النار. قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار. رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 13 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 4 ga watan 4, shekara ta 2023. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratu Sad.
Sai Allah ya ce mai alarama.
وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار.
Kullum saboda Allah ya baka ɗaukaka a duniya ko Allah ya baki ɗaukaka a duniya, kada ki yadda ki rena wa wani hankali saboda duniya. Tana yi wa ya zama wanda aka rena wa hankalin nan kuma shine wanda ya fi addini, shine wanda ya fi addini. Shi kuma Allah addini yake dubawa. Manya-manya da yawa a lahira za su sha mamaki yayin da za su samu kansu a wutar jahannama, amma yaron da yake musu hidima shi kuma ya bi Allah ya tafi aljanna. Za ka sha mamaki a lahira a lokacin da za ka samu wato permanent secretary ko wani babban darakta an yi jahannama da shi, amma kuma mai gadi da ke gadin ministry shi kuma ya bi Allah ya tafi aljanna. Mai share masa ofis da goge masa tebur, wanda yake gani ba kowa ba, wanda yake daka wa tsawa ya firgita ya taho a guje yana tuntube yana faɗuwa, amma ya bi Allah, sai an je lahira ya samu wannan da ya rena wa hankalin yana gaba da shi a wajen Allah. Shi yasa kafirai da dama nadama ta same su. Wa qalu, waɗannan manya-manyan ƙasa da aka ɗura su a jahannama, sai ga suna cewa malana, me ya same mu ne? La nara rijalan, ba ma ganin wasu mutane a nan cikin wutar jahannama waɗanda kunna mun kasance a duniya na udduhum min al-ashrar, mun ɗauke su ba kowa ba a duniya, mun ɗauke su da su da banza duka ɗaya, amma yanzu ga mu a wutar jahannama, mun neme su a wutar jahannama mun rasa. Malamai suka ce Abu Jahil in ya sha wuta ya sha wuta zai rinka tambaya, ina Bilal? A ce yana Firdausi. Ina Ammar bin Yasir? Yana Firdausi. Ina Suhaibur Rumi? Abin ina Suhaibu, ba Suhaibur Rumi ba, Suhaib shi ma yana Firdausi. Wasu mutane da yake kallo ba kowa ba, aka yi ta azabtar da su a matsayinsu na bayi, ba kowa ba, aka yi ta gasa musu azaba a nan duniya saboda imaninsu. To amma sun bi Allah, yanzu ga su a ina? Ga su aljannar Firdausi. Ga Abu Jahil a ina? Ga Abu Jahil a wutar jahannama. Wacce aka ɗauko a gida tana miki wanke-wanke, tana miki shara, tana miki aikace-aikacen gida, kar ki manta ita ma mutum ce kamar ki. Ba wani abu kike wa Allah ba, Allah ya zaɓe ki ya mai da ke, ke ce ake yi wa sharar da wanke-wanken. Da Allah ya ga dama ke ce ke yi mata sharan a wanke da wanke-wanken tun a nan duniya. Ganin dama ne kawai na Allah. Da aka haifo ki a gidan da akwai arziki da akwai dukiya, me kike wa Allah Allah ya sa aka haifo ki a wannan gidan? Da ba haife ki a wani ƙauye can gindin dutse inda kullum sai kin tafiya ta kilomita 7 kin ɗebo ruwa a jarka kin kawo kamin tsohuwa ta dafa muku abinci ba. Da aka haife ki a gari, a gida mai daraja, a gida mai mutunci, kika tashi komai akwai a gidanku, akwai motar cefane, akwai motar zuwa anguwa, akwai motar matan gidan kowa da tata, mai gidan da motocinsa na shiga, ana harka ta arziki da wadata. Sallar nafila nawa kika yi wa Allah ya sa aka haihu ki a gidan? Qur'ani kika karanta tun kamin ki zo duniya, a sanadiyar wannan Allah ya ce to ga inda ya kamata a haihu ki. Me kika yi wa Allah? Ba abin da kika yi wa Allah. Ganin dama ne kawai na Ubangiji yasa kika tashi a wurin da zaki samu sauƙin rayuwa. Maimakon ke ce zaki rinƙa yi wani hidima, yanzu ke ce ake yi wa hidima. Akwai masu shara, akwai masu girki, akwai masu wanke-wanke, akwai masu kaza. To ke kuma abin da ya kamata ki gane shi ne sai ki ji tsoron Allah. Wannan matsayin da Allah ya baki ke ke musu hidima ba dan Allah ya fi son ki, ita suke miki hidima ba dan Allah ya fi son ki ba ne. Ganin dama ne na Allah. Sai ki tausaya musu, sai ki kyautata musu. Albarkar wannan sai Allah ya ƙara miki albarka. Amma kika ɗauko girman kai, ko motsi suka yi aka tada ke daga bacci kin rinka bala'i, ya za a yanki? To billahi lazi in mace na son ta zauna a gidan nan, to tabbatar da cewa ban yadda a motsa kwano ba idan ina bacci. Idan aka motsa na tashi, to ko za a san an motsa. Ana haba hajiya yi haƙuri, tana wani irin haƙuri? Ni ban san ma kana kuna kawo magana haƙuri, ni haka Allah ya yi ni, haƙuri mai ƙara zarratin ban da shi. Ya wuta yau ba ɗan wuta ba, wane ne bai da haƙuri mai ƙara zarratin? Wannan kuskure ne. In kika yi wasa, wannan da take miki shara da goge-goge da wanke Kashin 'ya'yanki da sa musu pampers da abubuwa masu kama da kina ganin ta ba kowa ba, wataƙila ana kiran sallah ta tashi ta yi sallah akan lokaci. Hajiya kuma na can na kallon kwana 90, ita kuma ta yi sallah kan me? Akan lokaci. Wataƙila da daddare hajiya na ɗirkan bacci, ita kuma ta yi alwala tana yi wa Allah sujada, ta fi ki zikiri, ta fi ki ambatan Allah. Sai an je lahira ga mala'iku sun kamo hajiya ana ɗirkarta, ana fa wannan kamar hajiya ce, ana ita ce ta cancanta a ƙara ba ta kashi a wuce jahannama da ita. Sai ta ga ƴar wanke-wankenta mala'iku na raka ta zuwa aljanna, ta zama babba a ranar tashin alƙiyama. Shine wa qalu malana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar. Kar ka wulaƙanta musulmi saboda kawai kana da duniya shi bai da ita. Kar ka wulaƙanta musulmi saboda kawai Allah ya baka wata dama shi bai samu wannan damar ba. Idan an je lahira ba wai haka za a tafi ba. Ita kiyama Allah ya kira ta da khafidatur rafi'a, tana kaskantar da wasu manya, tana kuma ɗaukaka wasu inda a nan duniya ba kowa ba ne. Za ka ga babban mutum a nan duniya wannan an zo taro shi kada yake jira, da ya taso za ana ya taso, security ana ta communication har ya iso. Yana isowa an buɗe gate an gyara, kowa ya miƙe tsaye kamin ya zauna. Wallahi a lahira ka ga mala'iku na ɗimar matsiyaci ana jan shi a ƙasa za ka shi wutar jahannama. Banza ne, ba kowa ba ne, ba kowa ba ne shi a gaban Allah. Za ka ga babban sarki a nan duniya in ya fito ana kirari, ana mazgaye sunkuye, ɗan giwa, jikan raƙumi, kakan agwagwa, duk sai an gama masa wannan kirarin. Ranar tashin alƙiyama idan ba a isa ba, kaga dogarin sai ya kama hanya zuwa aljanna, kakan agwagwa kuma yana cin duka a yi wutar jahannama da shi. Lahira haka take. Alhaji babba da za a taru ƙofar gida, kowa shi ake jira ya fito. In ya fito, wannan ya zo ya tsuguna ya nemi alfarma, wannan ya zo ya tsuguna, ba mai iya miƙa mashi hannu saboda shi babba ne. Ko masallaci ya tsaya, baka yi saka gwada kawo kafa ka kusa da tashi ba wajen daidaita sahu, ba za ma ka fara ba. Mai ƙoƙarin kenan. Akwai wanda masallacin ma bai iya shiga. Wai me yasa? Wai to mutane ne ba sa wanka. In ka shiga masallacin nan ka ji wani dim wari masallacin yake, duk ba sa wanka. Wai saboda ka ba zai shiga masallaci a sallah da shi ba, wai musulman da ke cikin masallacin wari suke, suna datti. Na'am, ba su kyauta ba, kuskure ne. Ba san a samu musulmi yana wari yana mai da datti, ba daidai ba ne. Abin da suka yi ba daidai ba ne. To amma wannan kai sai hana ka ka je ka bauta wa Allah? Dan haƙurin minti 5, minti 10 ba za ka iya yi ba? Dan me ba za ka iya ba? Ya kamata ce za ka yi wannan saboda addini. Waɗanda da kake rena wannan, ka in ka mutu suwa za su binne ka? In yau aka ce ka faɗi ka mutu, wa zai tona ma kabari? Akwai wani minista da ya taɓa mutuwa na Abuja, ministoci yan uwansa suka tona masa kabari ne? Akwai? Akwai wani gwamna da ya taɓa mutuwa, kwamishinoninsa suka tona masa kabari? Sun zo da manya-manyan jibajibansu, ba gefe suke koma tsaya ba. Yana tambaya wai yaya aka yi mutu ne kan ana to Allah ya kawo. No, I am just asking what is the cause. A ce ai rashin lafiya ne mai tsanani. Okay. A wace asibiti aka kwantar da shi? A ce an kwantar da shi Sauki Hospital da ke nan Gwarinpa ko Dutsen Alhaji ko Zuba. Ya ce, "Oh God, I have been telling him, but he doesn't listen. Ni na san wata asibiti a Germany, da can aka kai shi, I am 100% sure he will have been alive by now." Wai shi ya san asibiti a Germany, da can aka kai shi da ba zai mutu ba. Wa ya gaya maka? Dan da ka mutuwa laya na yi mai. Idan an ce accident ne, ya ce okay. Waye yake tuka shi? Shi ma bai taɓa yadda Allah zai iya kashe ka ba. In dai ka mutu sakacinka ne, akwai inda aka samu kuskure. Shi kuma ya riga ya ɗauki wanda matakin da ba za a samu a kan shi ba. Eh, tsantsan Yahudanci kenan, ji Allah rabba. In aka ce a direban ƙwararre ne, yau shekara 30 yana tuka mota bai taɓa accident ba, ya ce okay. Ana canja taya position every 1000 kilometers?
Wai shi dole sai ya samu wata matsala ce aka samu, Allah bai isa ya kashe haka nan kawai ba, kuma shi ya ɗauki wanda matakin. Suna nan suna surutun, talakawa na can na tonon rami. Suna wannan surutun, talakawa na faman dakon gawa daga mota zuwa kabari. Duk manyan nan babu ko ɗaya a ciki. Su waɗannan da kace kafi ƙarfin ka yi hannu da su, kafi ƙarfin ka haɗa sahu da su a masallaci, kafi ƙarfin ku zauna dining table ɗaya ku ci abinci tare da su. To yau kuma ka mutu, suke kokuwa da gawarka. Duk manya-manyan 'yan uwan naka ko ƙwara ɗaya babu, duk suna can gefe. In an ce su zo su taɓa gawarka, ba za su zo su taɓa ba. Ai kuwa da talakawa nan suka yajin aiki, za ka ga tsiya. Gwamna ya mutu, duk talakawa su yajin aiki. A ce, eh, ina kwamishinoninsa da advisors? Eh, to su zo, su za su. Kai ne kwamishinan mai ce yanka filaye da zabi'u. A ce to ga magirbi, tafi makabarta ka yanka kabari. Kai ba kwamishina special duty, a ce to kai za ka yi wankan gawa domin aiki ne special. Kai ba kwamishinan hada-hadar yau da kullum, a ce kai za ka sa masa likafani. Kai ba ni ne kwamishina na sufuri, a ce to kwamishinan sufuri, to gagawa nan keke ta fara sufuri daga yanzu. Za a gane kima talaka kuma za a gane kima shi ba? Za a gane kima shi. To shi ne ba duka manya ne ba mutanen kirki ba, akwai manya mutanen kirki. Akwai waɗanda manya Allah ya ba su tawali'u, ya ba su girman duniya amma bai raba su da tawali'u ba. Akwai manya da Allah ya ba su girma a duniya amma suna son jama'a, suna son talakawa. Amma matsalar mugayen sun fi yawa, su ne majority, ba ma 50-50 aka yi ba. In an yi ƙoƙari a samu 60-40, an yi ƙoƙari kenan. Allah ka ba mu ikon gyarawa. To me za su faɗa a wannan lokaci, ana rama?
أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار.
Attakaznahum sikiriyan, ko dan a duniya mun riƙe su da izgili ne, shi yasa a nan lahira suka buye ba mu san inda suke ba. Am zagat anhumul absar, shi ko kuma gandan su ne inji Allah madaukin sarki suka karkata, ko suna nan cikin wutar jahannama, mu ne dai ba mu gan su ba. Shine attakaznahum sikiriyan am zagat anhumul absar. Suna can aljanna, ba za ka taba ganin su a nan ba saboda sun bi Allah. Allah ka ba mu iko yi maka kyakkyawar biyayya. Wallahi manya da yawa sai sun yi wannan nadama a ranar tashin alkiyama. Shi yasa Qur'ani mai girma wurare da yawa za ka ga ya maimaita irin waɗannan maganganu. Ana rama can ƙarshen suratul mu'minun, sai Allah madaukakin sarki yana magana a lokacin da arna ana babbaka su a wuta da manya.
وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون. ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون.
Innahu kana fariqun min ibadi, je ka can kusa da bakin boda.
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
Inni jazaituhum al-yawma.
إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
A lokacin da ake azabtar da 'yan wuta a cikin wutar jahannama, suna roƙon a ciro su a dawo da su duniya za su gyara. A lokacin za a musu korar kare. Ƙur'ani ce qal laksabu fiha wala tukallimu. Yadda ake korar kare haka Allah zai sa a kora su su koma can tsakiyar wutar jahannama. Allah ya ce wala tukallimu, kar ku ƙara yi mun magana. Daga nan za a mai da fuskar su kaman ƙeya, a yi ta gasa su, ba su iya yin magana. Azaba kawai za a yi ta musu. Me yasa Allah ya musu wannan azaba? Sai Allah ya faɗa musu dalili. Yace innahu, yadda lamarin yake, kana fariqun min ibadi, an samu wani yanki na bayina masu imani, mutane na ƙwarai, yaquluna, suna cewa rabbana, ya Ubangiji, innana amanna, lalle mu mun imani, Faghfir lana dhunubana amanna faghfir lana warhamna, ko ka gafarta mana sannan ka ji kanmu, wa anta khairur rahimin, kai ne mafi alherin masu jin kai. To wayanda masu imanin ku, saboda kun gansu talakawa, kun gansu ba kowa ba, fattakan muhum sikiriyan, sai kuka riƙe su abin izgili. Wa kuntum minhum tadhakun, kuka riƙe su abin izgili hatta an saukum zikiri, har wajen wannan izgilin da kuke musu kuka manta da ambatan Allah, kuka shagaltu da yi musu izgili da rena musu hankali, saboda kun ga talakawa ne. Wannan yasa suka mantar da ku daga ambatan Allah. Izgilin da kuka tsaya kuna yi musu shi ya jawo sai aka sa sigar kamar ma su din ne suka mantar da ku da ambatan Allah, saboda kun shagalta ne akan lamarin da ya shafe su. Wa kuntum minhum tadhakun, kuka kasance kuna musu dariya saboda su talakawa ne, su ba kowa ba ne. Sai Allah ya ce to wayannan talakawa da kuke gani ba kowa ba, inni jazaituhum al-yawma bima sabaru, ni kuma yau na sakan ka musu saboda haƙurin da suka yi. Sun yi haƙuri da yi mun biyayya cikin talauci da wahala, sun yi haƙuri da yi mun biyayya sanda kuke musu izgili. To a nan lahira kuma annahum humul faizuna, su ne masu samun babban rabo, su ne manya, inji Allah madaukakin sarki. Kenan irin abin da ya shafi waɗancan shine abin da ya shafe su a halin yanzu. A wani wurin Allah ya ce innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu.
إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون.
Na'am.
وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين.
Yawa.
وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين.
To yanzu mun zo filin kiyama.
اليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون. هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Allah ya ce innal ladzina ajramu, lalle mujrimai maƙiya Allah, kanu minal ladzina amanu yadhakun. A nan duniya suke yi masu imani dariya saboda suna ganin masu imani talakawa ne, ba kowa ba. Shine kanu minal ladzina amanu yadhakun. Allah ya ce wa iza marru bihim, idan sun zo shudewa akan hanya, su suna cikin manyan manyan motocinsu, masu imani ko ana takawa da kafa ko kan keke ko wani tsohon babur ko wata tsohuwar Golf 3, tana kakarewa, tana tashi da kyar. Su ko sun zo cikin rusa-rusan motoci za a kiliya. Shine wa iza marru bihim yatagamazuna, sai su rinka kallon masu imanin suna musu zunde, da Allah dube su, wai sunan wai su ne mutanen Allah. Mutanen Allah ne zai basu cikin wahala haka? Shine wa iza marru bihim yatagamazu. Wa idzan qalabu ila ahlihim, idan su wayannan manya suka koma zuwa ga iyalansu, in qalibu fakihin, sai su koma wajen iyalan suna masu alfahari, suna masu cika baki, a cika baki a furzar. In suna zaune a majalisar su ga 'yan shan miya, an rinka cika baki kenan. Shine in qalabu fakihin. Wa idza ra'awhum, idan suka gansu, qalu, sai su ce inna haula ila dallun, lalle waɗannan batattu ne. Wai kaji masu imani ne batattu. Allah ya ce wa ma ursilu alaihim hafizu, ai ba mu aiko su su zo domin su rinka kiyayewa akan ayyukan da masu imani suke yi ba, ba abin da muka turo su da shi ba kenan. Sai Allah ya ce to fal yawma, a yau ga kiyama ta tsaya.
وإذا انقلبوا الذين آمنوا.
Eh, fal yawma haka ne?
يوم الذين آمنوا
Fal yawma allazina amanu, yawa ala rama, fal yawma allazina amanu, Allah ya ce to fal yawma, a yau kuma kiyama ga ta tsaya, allazina amanu, masu imani, min al-kuffari yadhakuna, suke wa kafirai dariya. Kafirai sun yi wa masu imani dariya saboda suna ganin su ba kowa ba. A ina? A nan duniya. Ko kwanan nan bayan an yi zaɓe, na ji wani Bakada mushi yana magana. Yana oho, sun je sun ce musulunci, su wai dole musulun musulun. To ku yi musulun musulun ɗin ku gama. Ai mu ne manya, muke da arziki, muke da kuɗi. Zan koma na ci gaba da cin daɗi, na ci kaza, ‘ya'yanku suna bara. Zan koma na riƙa hawa babban mota, ‘ya'yanku suna tafiya da ƙafa, saboda kuke cikin talauci da bala'i. Eh, ko kun yi musulun musulun ɗin dai, ku ne talakawa, ku ne matsiyata, ku ne cikin talauci da bala'i. Allah sarki, shi bai san Qur'ani ya daɗe da babu wannan labarin ba. Shi bai san an riga an wuce wannan karatun ba. Duk sanda kai mai imani dariya saboda bai da komi, shi ba bai da daudar duniya, bai da, ka jira a je lahira, ranar za ka san wane ne shi.
وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون.
Wallahi sai an je lahira, in ji Allah, ka ga abin da baka tsammani daga wajen Ubangiji. Allah ka gafarta mana. Shi ne Allah ya ce fal yawmal ladzina amanu, a yau masu imani ne min al kuffar yadhakuna, suke wa kafirai dariya. A yaya suke musu dariyar? Alal ara'iki, suna kishingide akan karagu a cikin aljanna, suna kallon yan wuta a talabijin, a TV suke kallon yan wuta, suna aljanna a kishingide, yanzu runa suna kallo, in ji Allah. A lokacin da za su yi kafirai dariya, ana gasa su a wutar jahannama. Fal yawmal ladina amanu min al kuffari yadhaku alal ara'iki yanzuruna. Sai Allah ya tambaya, hal suwibal kufaru ma kanu yaf'aluna? Hal suwibal kufaru ma kanu yaf'aluna? Shin kafirai, tambaya daga Allah, an saka musu da wannan mugun aikin da suka kasance suna yi a duniya? Ƙwarai an saka musu, ya Ubangiji. To wa'annan ayoyin da ayoyi da yawa ire-iren su a Qur'ani mai girma suna gwada mana karkare da mutum a nan duniya saboda kaga bai da daudar duniya a hannun shi, wataƙila ya fi ka kusanci da biyayya ga Allah. Shine attakaznahum sikriyan am zagat anhumul absar. Sai Allah ya ce mai a gaba?
إن ذلك لحق تخاصم أهل النار.
Allah ya ce inna zalika, lalle wannan fa labari da ake baku, la haqqun, gaskiya ne. Takasum ahlin nar shine jayayyar da ƴan wuta za su rinka yi a ranar tashin alkiyama a cikin wutar jahannama. Allah ka sa ba ma wuri. Sai Allah ya ce mai a gaba, larama?
قل إنما أنا منذر. وما من إله إلا الله الواحد القهار.
Allah ya ce kul, ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, innama ana munzir, abun sani kawai ni mai gargaɗi ne, mai wa'azi ne, mai isar da sako ne. Wa ma min ilahin, babu wani abun bauta da gaskiya, illa Allahul wahidul qahhar, face Allah makaɗaici ko mai rinjaye, Allah da ba taɓa rinjayarsa. Malamai suka ce nan kalmar shahada ce daga irin usuluban da Qur'ani yake zuwa da ita. Wa ma min ilahin shine la ilaha illallah, shine la ilaha illa Allahul wahidul qahhar, shi ko shine mai illallah. So kalmar shahada ce. Qur'ani yana kawo kalmar shahada da sigogi da yawa. A cikin yake cewa laqad ba'asna fi kulli ummatin.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Ko ga wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudu llaha, shine illallahu, wajtanibu dagut, shi kuma la ilaha. Ko ga la ilaha illallah ne aka tura wannan gaba, aka dawo da wannan baya. Wallazina shirabu daguta an yi abutuwa.
والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى. فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
Wallazina jitanibu daguta an yabudu tanabu daguta an yabuduha la ilaha wa anabu ila Allah, ya zama me? Ya zama illa Allah. Nan ma menene? Kalmar shahada ce. Wa man yakfur bi daguti.
ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم.
Wa man yakfur bi daguti ya zama la ilaha ko? Wa yu'min billahi ya zama me? Ya zama illallah. Qur'ani ya kawo kalmar shahada a cikin Qur'ani mai girma da sigogi daban-daban a cikin Alqur'ani mai girma. To wannan tana cikin irin wayannan sigogi ne. Wa ma min ilahin illa Allahul wahidul qahhar. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار.
Rabbus samawati wal ardi, ubangijin samai da ƙasa. Allah shine ubangijin samai, sannan shine ubangijin ƙasa. Wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa. To me ya saura? Babu abin da ya saura. Duk wata halitta Allah da ka gani, ko tana sama ko tana ƙasa ko tana tsakanin sama da ƙasa. Al-azizu, sannan shine mabuwayi, ba abin da ke gagararsa. To amma kuma ƙarfin da yake da shi da ya gagari kowa, ba abin da ya gagare shi, kuma sai sake zama kuma al-gaffar, mai yawan gafara. A ƙa'ida wanda ya ƙarfi da yawa to zalunci yake yi. Me yake yi? Zalunci. Amma shi Allah shine al-azizu. Bayan azizantakar tasa ta kai buwaya da ƙarfi da zai iya murƙushe kowa ya abin da yake so, amma maimakon ya zalunci kuma sai zama al-gaffar, sai zama kuma yawan gafara. Ban da Allah ke da wannan sifa. Allah, mun gode maka da ka zama Ubangijinmu. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
قل هو نبأ عظيم.
Allah ya ce kul, ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, huwa naba'un azim. Wannan magana ce babba mai girma. Menene magana babba mai girma? Malamai su yi maganganu guda uku. Magana ta farko shine qul huwa naba'un azim, labarin da ake baku na yadda hisabi zai kasance a ranar tashin alkiyama, da yadda wasu za su tafi wuta, da wasu yadda wasu za su tafi aljanna. To naba'un azim, labari ne babba wanda yake da girma, ba karamar magana ba ce. Kullum akwai bambanci tsakanin khabaru da naba'u. In an ce khabaru, ƙaramin labari da bai taka kara ya karya ba. Dan Ladi ya saki matar shi, wannan ƙaramin matsala ce ko? Wa ta shafa? Dan Ladi ta shafa. An gane? Amma misali aka ce an yi girgizar ƙasa a ƙasar Toki, sama da mutum 100,000 kaza sun mutu, wannan ƙaramar magana ce? Babban magana ce. To irin wannan shi ake cewa naba'u. To kuma sai Allah ya ce naba'un azim. Bayan dama kalmar naba'un tana jiyar da kai cewa babban labari ne, ba ƙaramar magana ba ce, kuma sai aka sake siffanta ta da azama, aka ce kuma naba'un din ma azim. Suka ce to maganar hisabi da tashin alkiyama ake magana kai. Wasu malamai suka ce qul huwa naba'un azim, wato shine abin da Allah ya faɗa mana a farkon suratul Naba'i. Me Allah madaukakin sarki ce?
عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون.
Lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzon Allah ya fito ya ce shi annabin Allah ne, Allah ya aiko shi. Kai, wannan labari ya zama babban labari a garin Makka. Sai da ya zama duk inda ka samu mutum guda biyu sun haɗu, to taɗin da za su yi kenan. Dan haɗu, kai ka ji abin da ya faru kuwa? A na ji mana, ba magana Muhammadu ya ce shi annabi ba ne? Ya ce ƙwarai. Duk inda aka haɗu magana kenan. Da wannan ya haɗu da wannan, abin da zai fara tambayar sa, ka san me yake faruwa a gari kuwa? Wai Muhammadu ya ce annabi ne, shi ma Allah ya aiko shi. To shine sai Allah ya ce amma yatasaalu, ai an ayi shay'in yas'alu Quraish ba'dhum ba'dha. Shin dangane da menene Qurayshawa ke tambaye junansu? Duk wanda ya haɗu da wani sai ya tambaye shi dangane da wani lamari ne. Sai Allah ya ce anin naba'il azim, dangane da labarin nan mai girma, shine ma ja'a bihi Muhammadun min alquran, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na alqur'ani mai girma a matsayin sa na annabi daga wajen Allah. Shine Allah ya ce alladhi hum fihi mukhtalifun, shine wanda suke saɓani akai. Fal mu'minuna yu'minuna bihi wal kafiruna yunkirunahu kenan. Masu imani suna yin imani, kafirai kuma suna inkari. Saboda haka duk inda ka shiga a Madina, abin da a garin Makka labarin da ake kenan.
To shi yasa nan gurin da aka ce qul huwa naba'un azim, suka ce to Alqur'ani mai girma ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi. Ita ce fassara ta biyu da malamai suka yi. Fassara ta uku suka ce Qur'anin ake magana da akan shi. Da aka ce azim, ana nufin azimul manfa'a, wanda amfaninsa yake da girma. Amfaninsa banda Allah babu wanda ya san iya amfanin Alqur'ani. Wannan gaskiya ne. Amfanin Alqur'ani na da girma ko bai da shi? Yana da shi. Idan kana so ka koyi ibada, sai ya koya maka. In shugabanci kake so ka yi, sai ya koya maka. In kina so ki zama matar ƙwarai a gidan miji, sai ya gaya miki ya zaki. In kana so ka zama mijin ƙwarai a wajen matarka, Qur'ani sai ya gaya maka ya zaka yi. In kana so ka zama uba na ƙwarai a wajen ƴaƴanka, sai ya gaya maka ya zaka yi. Idan kana so ka zama ɗa na ƙwarai a wajen iyayenka, nan ma sai Qur'ani ya gaya maka ya zaka yi. Duk abin da zaka yi, Qur'ani sai ka ci moriyarsa, ka ci amfanin shi. In an karanta shi, albarka ta sauka. Allah ya yi wa al'umma bakin ciki saboda shi. Allah ya yi bala'i saboda me? Saboda Alqur'ani mai girma. Kenan Alqur'ani mai girma ya zama naba'un azim, ai azimul manfa'a, wanda amfanin shi yake da girma ƙwarai da gaske. Sai Allah ya ce mai a gaba larama?
أنتم عنه معرضون.
Amma duk da amfanin sannan, antum, sai ga ku kafirai, Allah yana magana da kafirai, mu'riduna, kuna bijire mashi, kuna kauda kai gabarin shi. Idan kafir ya bijire Qur'ani ba mamaki, amma mai imani ya bijire Qur'ani shine abin mamaki. Allah ka ba mu ikon yi wa Alqur'ani mai girma biyayya, kada mu bijire masa. Sai Allah ya ce mai a gaba larama?
ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون.
Sai ya ce mai?
إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين.
Allah ya ce ka gaya musu, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma kana li min ilmin bil mala'il a'la. Yo ai daga inda za ku gane ni annabin Allah ne, ban da wata masaniya dangane da jama'a maɗaukaka, iz yaktasimuna, yayin da suke saɓani da juna, kuma sai ga labarin na zo da shi. Idan ban da wani ilimi dangane da jama'a maɗaukaka yayin da suke saɓani, suke kusuma da juna, kuma sai na zo muku da labarin, to wannan ya nuna ni annabin Allah ne. In yuha ilayya, babu abin da aka yi wahayi zuwa gare ni, illa annama ana nadhirun mubin, fashe lalle ni wato mai gargaɗi ne kuma mai bayyana gargaɗi. Su wane ne mala'il a'la? Akan me suke jayayya? Anan ne malamai suke magana guda uku. Magana ta farko, almala'ul a'la su ne mala'iku. Su ne mala'iku. Akan menene suke kusuma, suke saɓani? Shine lokacin da Allah ya ce zai halicci Annabi Adam. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa.
ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Allah ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati, ka ambata musu lokacin da ubangijin kai faɗa ga mala'iku. Me ya ce musu? Inni ja'ilun fil ardi khalifa, lalle ni zan sanya khalifa a bayan ƙasa, mamai. A lokacin Allah ya sa an halicci Annabi Adam. Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. A lokacin Allah zai halicci Annabi Adam. To akwai wani experience da mala'iku suke da shi. Da can akwai halitta da Allah ya taɓa ajewa a duniya wanda ake ce musu Banul Jan. Ƙarshe suka yi taɓanna da ta'addanci. Ƙarshe Allah maɗaukin sarki ya halakar da su. To yanzu kuma an ce za a sake sa wani sabon khalifa. Ƙalu, sai suka ce, ya Ubangiji, a taj'alu fiha man yufsidu fiha? Yanzu zaka sanya a cikin ƙasa khalifan da zai je ya taɓanna a ciki, wa yasfiku dima'a, ya rinka zubar da jinai, ya ta ta'addanci? Ai Ubangiji baka da buƙatar wannan. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak.
Alhali mu kullum muna maka tasbihi tare da tahmidi, muna tsarkake ka. Kun ji mala'iku suna me? Suna jayayya. Qala, sai Allah ya ce musu, inni a'lamu ma la ta'lamuna. Lalle ni na san abin da ku ba ku sani ba. Na san abin da ku ba ku sani ba. Wannan shi ya jawo wato sai Allah ya ce ma kana li min ilmin bil mala'il a'la iz yaktasimuna. Sai Allah madaukin sarki ya ɗauko labarin nan ya baiwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi zai karanta labarin a Qur'ani. Annabin nan bai je sama ba, bai nan sanda mala'ikun nan suka yi ta, bai je sama wajen da ake wannan kusuma da mala'ikun nan ba, amma ga labarin ya kawo. Wannan ya nuna wahayi aka mashi. Idan wahayi aka mashi kuma, wannan ya nuna shi menene? Shi annabin Allah ne. Wannan shine fasarar farko da malamai suka yi, ma kana li min ilmin bil mala'i ala iz yaktasimuna. Fasara ta biyu, an samu hadisi wanda Abu Dawud ya rawaito. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce sa'alani rabbi fima yaktasimul mala'il a'la. Ubangiji na ya tambaye ni wai akan menene mala'ul a'la suke kusuma, suke jayayya. Allah ya tambaye Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da ansa, domin Allah ya sanar da shi. Sai ya ce fil kaffarat wa darajat. Suna kusuma ne akan wai wasu abubuwa ne suke kankare zunubin bawa, sannan wasu abubuwa ne suke ƙara ɗaukaka darajar bawa. Allah yana so ya ilmantar da mu ne, sai lakanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake tambayar manzon Allah, manzon Allah yana ba da ansa. Domin mu ne muke da buƙata akan kare mana zunubi, mala'iku ba su da buƙatar wannan. Muke da buƙatar ɗaukaka da ƙarin daraja. To menene kafarat, abubuwan da ke kankare zunubi da kuma abubuwan da ke ƙara ɗaukaka darajar bawa? Sai Allah ya sake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, famar kafarat? To menene kafarat, abubuwan da ke kankare zunubin bawa? Sai manzon Allah ya ce, ya Ubangiji, guda uku ne. Abu na farko, almashi bil aqdami ila al jama'at. Ka taka da kafa ka tafi masallaci sallar jami'i. Yayin da mutum yake takawa da kafa ya tafi masallaci sallar jami'i, duk taku ɗaya da ana kankare masa zunubi har ya je har ya dawo. Shine almashi bil aqdam ila al jama'at. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abu na biyu kuma da ke kankare zunubin bawa shine isbagul wudu fi sabarat. A lokacin da ake tsananin sanyi, alwala sai wanda ya da gaske ko? To ka zo yin alwala ka cika alwalar. Watan ana sanyi zaka sha mamaki, balle ya tsotsai ya hau babu ruwan zafi a kusa, a zo alwala kai zaka ɗauka taimama take yadda take dan shashafawa. To a irin wannan yanayi kai kuma ka tsaya ka cika alwala, wannan yana kankare zunubin bawa. Idan ka wanke hannu, duk abin da hannunka ya taba na zunubi, to ruwan ya wanke shi. In kika kurkura baki, abubuwan da kika dakuna da bakinki, in Allah ya yarda an wanke shi. In kika shaka kika face, abubuwan da kika sunsuno da Allah bai yarda ki sunsuno ba, an wanke su. In kika wanke fuska, abubuwan da ido ya gani da an wanke wannan. In kika yi shafan kunne, shiriritar da kunne dan sauraro, an dan saurari ruwa mai malale, amma dai daga baya aka daina, to an wanke wannan shi ma. Haka haka har a wanke kafa. Kenan suna kankare zunubi ko ba sa kankare zunubi? Idan bayan wannan kuma kin gama alwalar, kika yi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kika yi zikiri na bayan alwala, za a buɗe maki kofofin aljanna guda takwas, a ce ki zabi wacce kike so. Bayan wannan sai manzon Allah ya ce abu na uku da ke kankare zunubi shine at-taqibu fil masajid lintizari salati ba'da sala. Ka je masallaci ka zauna kai sallah bayan an yi azhar, maimakon ka fita ka koma gida, sai ka ce bari in zauna masallaci har la'asar ta yi. Ko ka zo masallaci a yi sallar magariba da kai, maimakon ka koma gida ka Ka ce bari in ci gaba da zama a masallaci in jira har isha ta yi, na yi sallar isha a cikin masallacin sannan in tafi. Ko karatun Qur'ani kake yi, ko tasbihi kake yi, ko kishin gidawa kawai kai kana tuna girman Allah madaukakin sarki, Allah zai sa a dinga kankare maka zunubi saboda kana jiran sallah kafin sallah. Shi yasa idan sallah asuba ce kai a masallaci, ka zauna kai ta ambaton Allah har zuwa sanda rana za ta fito, lokacin da ake yin nafila ta abin da raka'a ta yi shiru, sai ka tsaya bayan rana ta fito kai sallar nafila raka'a biyu, Allah zai ce a baka lada daidai da kai umra. Allah zai baka lada umra. Saboda haka a masallacin da za ka iya yin umra ba tare da ka tafi ba. A masallacin anguwarku za ka iya yin umra ba tare da ka je wani wuri ba. Wasu malamai suka ce a ɗakin kin nan inda kika yi sallah, kika yi sallah asuba, kika zauna nan inda kika zauna kika yi sallah asubar akan sallah baki tashi ba, kika ta ambaton Allah, kina salatin annabi, tasbihi da tahmidi har rana ta fito, kika miƙe kika sallar nafila raka'a biyu, Allah zai baki lada kin je kin yi umra kin dawo. Ba sai saboda mata ibadar da suke a cikin ɗakin su kamar sun yi ne a masallaci. Sai ya ce famar kafara abin da famar darajat, menene abubuwan da suke ɗaukaka daraja kuma? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci abubuwa guda uku. Abu na farko shine id'amud da'am, ciyar da abinci. Ciyar da abinci. Ba lokacin da ake son ciyar da abinci kamar cikin watan Ramadan. Kar ki zama raguwa mai ganda. Mai gida ya baki dama ki dafa abinci ki ciyar, amma ki kasa. Makwabta, almajirai, sauran bayin Allah, talakawa da ke kusa, a dafa abinci a basu. Ki dafa ki aika masallaci da magariba, ki aika da wuri. Ana kiran sallah ya zama bayin Allah za su yi buɗe baki da abincin da kika dafa. Idan mutum 10 suka ci, Allah zai baki lada azumin mutum 10, ya ba mijinki lada azumin mutum 10, sannan a baku lada azumin ku na ranar. Ranar kowa ya yi azumi ɗan ɗaya, ke da mai gidanki kun yi azumi 11 a rana ɗaya. Saboda kun ciyar da masu me? Kun ciyar da masu azumi. Mai gida idan bai gano ladar ba, ki tallata masa. Ki ce mai gida mun ji wa'azi, ciyar da abinci cikin Ramadan akwai lada, ka ba mu izini mu rinka dafawa muna fitarwa waje. Sai ya to in kin ji zaki iya, ya rage naki, na yadda. Ba da ya ba da izini ba. Duk wanda ya ci abincin nan zai samu ladar mutumin, ke zaki samu ladar mutumin, sannan a ba ku ladar azumin ku na ranar. Ku je Saudiya ku ga ikon Allah cikin Ramadan ɗin nan. Wallahi za ku ga babban mai arziki ya zo ya yi shimfiɗu, an kawo abinci an jajjera, ga laban addazij, ga halib kamilu dasam, ga tumurul Madina ko tumurul Qasim, ga haisa, ga jubuna, ga biredin su mai irin ɗan riɗi-riɗi ɗin nan, ga fawake, ga asir burtugal, asir ananas, haka za a tara. Nan ma ga gurasa irin tasu. Da an ce yara zai ɗauka yana biyan su, duk mutum ɗaya sun kawo wanda zai sha ruwa akwai abin da za a biya su. Haka yara za su bazu, haka za a riƙa kawo maka ana yalla ya hajj, ta'al, ta'al ya hajj, ta'al ya hajj. Haka za a jawo ka a zo a zaunar da kai, kai ake lallashi ana roƙo ka zo ka ci. Wani tun da ya sha ruwa ya ci dabino bai ci abinci ba har a kira sallar isha, damuwarsa ya ga ladan azumi mutum nawa zai samu a ranar. Ba ta magana shi ya cika cikinsa yake ba. Wanda ya sa kuka ga Allah ya sa wa dukiyarsu albarka. Allah ka ba mu ikon wannan. Saboda haka wannan shine ya ce me? Id'amu ta'am. Sai ce wa ifsha'us salam. Abu na biyu da ke ƙara wa bawa daraja shine yaɗa sallama. Yaɗa sallama. Abin da ake so duk sanda ka sadu da musulmi dan uwanka, Ka ce assalamu alaikum. Saboda sallaman nan gaisuwa ce a Qur'ani mai girma. Allah ya ce la yasma'una fiha.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما.
Ya sake cewa la yasma'una fiha.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
La yasma'una fiha. Ya kawo mana wannan la yasma'una fiha lagawan illa salama wa lahum rizquhum.
يسمعون فيها لغوا إلا سلاما. ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
Yace udkhuluha.
ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود.
Ya sake cewa udkhuluha.
ادخلوها بسلام آمنين.
Ya sake cewa udkhuluha.
ادخلوها.
Ka ɗauki.
Walladina sabaru.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم.
Na'am.
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Da'awahum fiha.
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Wa hal ataka.
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب.
A'a, muna neman bakin Annabi Ibrahim ala rama. Sai kun kawo. Suratul Zariyati.
فهل أتاك
Daifi Ibrahim al-Mukrami.
Na'am.
هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين.
Ya larabawa wajen guda biyar kuna ta mana karo karo, aya ba za ta zo ba.
فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون.
Kenan duk wannan salam salam gaisuwa da aka samu a cikin Alkur'ani mai girma tana nuna mana cewa gaisuwar musulunci shine salam. Akwai wacce ko sallama aka mata sai ranta ya ɓaci. An ce assalamu alaikum, ke za ki shigo ki shigo, ba sai kin kin da mutane da sallama banza da wuri ba. Mutane suna taɗi, in ba kin yanke musu magana ba hankalinki ba zai kwanta ba. Wallahi imanin ki ya lalace, imanin ki ya yi ya lalace, baki san addini ba. Sallama addu'a ce. Me ce ce? Addu'a ce. In an ce assalamu alaikum, aka ce amincin Allah ya tabbata a gare ki, zaman lafiya ya tabbata a gare ki, kwanciyar hankali ya tabbata a gare ki. Duk wannan suna cikin kalmar salam. Shi yasa
Na taɓa shiga wata fada fa ne sallama aka ce mai ba Ai nan ɗin sallama gidanta ne, ba sai an yi.
A ɗan faɗa da kusa da microphone, ya kamata mutane su ci ka.
Na taɓa shiga wata fada ne sallama, aka ce nan ba a yin sallama saboda gurin gaba ɗaya gurin sallama ne, ba ya yi ba, kawai ka shigo ka zauna.
To ku ji Allah raba da bakin sai ke gaba da fata ce fada ya je wata babbar fada. Ya ce assalamu alaikum, aka ce kai saurara, nan ba a sallama. Nan ba sai an yi sallama ba, dan nan gidan sallaman ne gaba ɗaya, ba sai ka yi sallama ba, shigo. Wannan irin rashin hankali ne da cuwa-cuwa ce. Allah na ba Nasiru Gondo ya taɓa gaya min shi ma sun je gaida wani wata fada, ya ce suka je suka yi assalamu alaikum. Sarki ya fusata ya miƙe ya ce wannan rashin kunyar har nan ya zo, wani irin rashin mutunci ne, nan za ka zo kai sallama? Wai faɗa muku ana sallama nan? In ba ku san wanda aka yi ba, ai tambaya aka yi. Wai ba su san ya ake yi ba, to su tambaya. Aka ce sarkin fada, gwada masu wanda aka yi. Sarkin fada ya miƙe ya ce to duk sanda kun ka taho nan ne, ya ce to kun ga yadda aka yi. Sai ya miƙe, sai ya tattara rigarsa, sai ya faɗi sai ya faɗi ƙasa, sai ya kife. Ya ce to haka aka yi an zo nan gurin. Na ce to kun yi wa'azi? Ya ce a ba magana wa'azi ba ne, muka samu muka lallaba muka bar wurin lafiya. Sallama abu ne mai kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai haɗu da mutum kai sallama, ko itaciya ta shiga tsakanin ko ƙara haɗuwa, ka ƙara yi masa sallama. Ka ƙara yi masa me? Sallama, ka ce assalamu alaikum. Duk gaisuwar duniya babu wacce take da addu'a sai sallama. Bahaushe gaisuwarsa ina kwana, akwai addu'a a ciki? Barka da dare, akwai addu'a a ciki? Ina yini, sai ka ce yana nan ko baya nan, amma akwai addu'a a ciki? Bature ce good morning, safiya mai kyau. Ban gane safiya mai kyau ba, baka karya ba, baka da koko, yana ce maka safiya mai kyau. Wa ya faɗa maka safiyar mai kyau ce? Wani a prison ya kwana, kana ce mutane safiya mai kyau. Shi ne Laraba suka ɗauka su ma wai sabahul khair, safiya mai kyau. Duk gaisuwa kowace iri a duniya ba mai addu'a sai gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum. Duk alherin duniya da lahira babu wanda ba roƙa maka ba. Allah ya baka kwanciyar hankali da zaman lafiya da aminci a duniya, ya baka kwanciyar hankali da zaman lafiya da aminci in zaka mutu, ya baka aminci a kabari, ya baka aminci a kiyama. Duk wani alherin duniya da lahira babu wanda ba roƙa maka shi ba a cikin assalamu alaikum. Ku koya wa 'ya'yanku sallama. Ku koya me? 'Ya'yanku sallama. Ku bar wannan al'adar gargajiya, gafara dai. A assalamu alaikum ita ce gaisuwar musulunci. Eh, ahuwanku masu gida, ahuwanku masu wuri. Sai ka ce wasu aljanu ne a wuri. An gane karatun? Na'am. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce na uku shine as-salatu bil layl wan nasu niyam. Ka tashi da daddare kana yin sallar nafila lokacin da mutane ke bacci. Wannan shine abin da ke daga darajar bawa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce fa'alam anna izzatal mu'min qiyamuhu bil layl. Abin da ke ba mai imani izza da daraja shine ya tashi da daddare yawa Allah mai yawa Allah tsayuwa, yawa Allah sallah. To gare cikin Ramadan muna ta bugawa, Allah ka ba mu iko har bayan Ramadan ma mai ta yi. Ina fata fahimci wannan. Dan musamman mata da dama daga cikin su ba su kiyamul lailin su daga Ramadan sai Ramadan. Idan dai aka ce Ramadan ya zo, to tarawihin nan ko bata samu a masallaci ba sai ta yi. Kwana 10 na ƙarshe har da tahajjud. Amma jira'i sallah. Da sallah ta zo ta ci shinkafa da faduka da makaroni, ta yi ashwaki da kaza, ta sha zoɓo da kunun aya. To kamin ka ƙara ganin ta miƙe kuma sai Allah ya kai mu shekara mai zuwa. Eh, ya zama part time kenan. Allah ka ba mu iko har bayan Ramadan bai ta yi. Ku ta yi har bayan Ramadan, Allah zai ƙara ɗaukaka darajar ku. To wannan shine ma kana li min ilmin bil mala'il ala iz yaktasimuna, yayin da suke ta husuma suna saɓani da juna. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Hannu ɗaya bai ɗau.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci, kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi, musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani, wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.
Sanya saboda irin hidimar da suka yi ya samu kasan Islam mu ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar shi ma.
Kasidar yau ta musamman ce saboda waɗanda suke fama wajen hidimar su ga wannan institute da shirin ta yake girma. A da.